Saurare, Assalamu alaikum. Rabi'atu Kabir ce ke fatan kun waye gari lafiya. A cikin shirin namu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, 5:30 agogon GMT da Ghana, za ku ji cewa an fara jefa ƙuri'a a zaɓen shugabannin manyan birane na Turkiyya. Wani harin bam ya yi sanadiyar mutuwar mutane bakwai a arewacin Siriya. A Najeriya, masana sun fara tsokaci kan matakin babban bankin ƙasar na bada umarni ga bankunan ƙasar da su ƙara yawan kuɗin ajiyar su na jari a babban bankin.
Farashi da wasu ababe za a samu sauƙinsa, sannan kuma zai haɓaka tattalin arziki. Rashin alkhairin shi shine wasu bankunan za su iya rasa sunansu.
Har a Najeriya, gwamnatin jihar Kaduna ta ce ɗimbin basussukan da gwamnatin da ta gabata ta bar mata sun yi mata katutu.
Ana bin mu bashi kusan kashi-kashi ne. Kashi na farko miliyan 587 na dala. Kashi na biyu kuma a naira muna da biliyan 85. Sannan kuma akwai wanda 'yan kwangila suke bin mu.
To amma kafin waɗannan da ma wasu rahotannin, sai na fara karanto labaran duniya. An fara jefa ƙuri'a a zaɓen shugabannin manyan birane na Turkiyya, inda jam'iyyar shugaban ƙasar Erdogan ke fatan sake samun nasarar da ta rasa shekaru 5 da suka gabata. Hankali ya fi karkata ga birnin Istanbul, wanda ke da kusan kashi 5 na yawan al'ummar ƙasar, inda ake takara tsakanin shugaba mai ci Ekrem Imamoglu da kuma tsohon ministan ƙasar Murat Kurum. Sai kuma ana sa ran dai shi Imamoglu ɗin zai tsaya takarar shugaban ƙasa domin fafatawa da shugaba Erdogan a zaɓen shugaban ƙasar mai zuwa. Wata mota mai ɗauke da abin fashewa ta yi sanadiyar mutuwar mutum bakwai a kasuwa a arewacin Siriya tare da jikkata wasu da dama. Tashin bam ɗin ya faru ne a garin Azaz na lardin Aleppo, yankin da dakarun da ke goyon bayan Turkiyya ke iko da shi.
Video footage posted online shows a fire and widespread damage to shops.
Wakilin BBC ya ce wani bidiyo da aka yada a intanet ya nuna yadda wuta ke cin shaguna da gidaje da kuma motoci. 'Yan sanda a ƙasar Ecuador sun ce sun kama wani mutum da ake zargi da kashe wasu masu yawon buɗe ido biyar. Mutanen na cikin ayarin mutanen da suka tafi lardin Manabi domin yin hutun Ista. A daren Juma'a ne ƙungiyar ɓata garin suka yi wa otal ɗinsu ƙawanya tare da tafiya da mutane bakwai cikin masu yawon buɗe idon. Sai dai daga bisani sun saki mutum biyu, ciki har da yaro ƙarami, yayin da daga bisani 'yan sanda suka tsinci gawarwakin sauran. To kuna sauraron labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Akalla masu zanga-zanga 16 ne aka kama a birnin Tel Aviv na Isra'ila a yayin wata arangama tsakanin 'yan sanda da masu zanga-zangar. Daban dabatar mutane ne suka fito bisa titina suna zanga-zangar neman a yi sabon zaɓe tare da kira ga gwamnati ta yi duk mai yiwuwa domin ganin Hamas ta saken Isra'ila da te garkuwa da su a Gaza. Yadda masu zanga-zangar kenan ke kaɗe-kaɗe da rera waƙoƙin neman a sako 'yan uwansu. Ɗaya daga cikin manyan kamfanonin sadarwa na Amurka, AT&T, ya ce an fitar da bayanan abokan hulɗarsa sama da miliyan 7.5 makonni 2 da suka gabata. A cikin sanarwar da kamfanin ya fitar, ya ce lamarin ka iya shafar sama da asusun mutane miliyan 65. Kamfanin ya kuma ce yana bincike kan lamarin.
Telecoms giant said it does not have evidence of unauthorized access to its systems.
Wakilin BBC kenan yake cewa kamfanin ya ce baya da shaidar da ke nuna an yi wa rumbun bayanansa kutse, kuma yana ci gaba da tuntuɓar kwastomominsa kan lamarin. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To madalla, bayan labaran duniyar yanzu kuma sai rahotanni. Za kuma mu faro shirin ne daga Turkiyya, inda aka fara jefa ƙuri'a a zaɓen shugabannin manyan birane na ƙasar, inda jam'iyyar shugaban ƙasar Erdogan ke fatan sake samun nasarar da ta rasa shekaru 5 da suka gabata. Hankali ya fi karkata ga birnin Istanbul, wanda ke da kusan kashi 5 na yawan al'ummar ƙasar kusan miliyan 85. Ana kuma takara ne tsakanin magajin garin na yanzu, ɗan hamayyar jam'iyyar da ke mulkin ƙasar Ekrem Imamoglu, da kuma wani tsohon minista Murat Kurum. Ga rahoton Muhammad Annur Muhammad.
Miliyoyin masu kada ƙuri'a ne da ke zaɓen a yau Lahadi za su samar da shugabannin da za su jagoranci manyan biranen ƙasar, tare kuma da nuna cewa ko shugaba Recep Tayyip Erdogan zai sake karɓa iko daga hannun 'yan hamayya.
Idan har 'yan hamayya suka yi nasara, to ana ganin hakan zai sa ƙasar ga wata sabuwar alƙibla, wanda hakan zai zama babban ƙalubale ga shugaba Erdogan da jam'iyyarsa ta AK, wadda shekara da shekaru ta kankane iko. Zaben ya fi ɗaukar hankali a birni mafi yawan al'umma Istanbul, inda daga nan ne shi kansa Erdogan ya yi fice a fagen siyasar ƙasar bayan ya zama magajin garin a shekarun 1990, inda daga bisani likafarsa ta yi gaba ya zama shugaban ƙasa. A yanzu dai ya tashi haikan ne wajen ganin ɗan takarar jam'iyyarsa ta MP Murat Kurum, tsohon ministan muhalli da birane mai shekara 47, ya kayar da magajin garin mai ci ɗan hamayyar jam'iyya mai mulki Ekrem Imamoglu, wanda nasararsa a wancan zaɓen shekara 5 baya ta daburta lissafin kaka gidan da Mr. Erdogan ya daɗe yana yi. Saboda haka ne a yanzu shugaba Erdogan, wanda haifaffen birnin ne mai mutum miliyan 16, inda nan ya taso yana tallar burodi kafin ya fada siyasa a shekarun 1970, yake son ganin bakin rai bakin fama jam'iyyarsa ta sake dawo da ikon birnin mai matuƙar tasiri a siyasar ƙasar hannunta, kuma zaɓe ne da ake ganin ba a san maci tuwo ba a yanzu.
Rahoton da Muhammad Annur Muhammad ya haɗa mana kenan. To yanzu kuma bari shirin ya nufi jihar Kaduna, Najeriya, inda gwamnan jihar Sanata Uba Sani ya ce jihar sana fama da ɗimbin basussukan da suka yi mata katutu da gwamnatin da ta gabata ta bar mata, har biyan albashin ma'aikata yana mata wuya. Gwamnan ya bayyana hakan ne a wajen wani taro da ya da masu ruwa da tsaki na jihar, kuma Muhammad Lawal Shehu, babban sakataren watsa labarai na gwamnan jihar ta Kaduna, ya yi ƙarin bayani a hirarsa da Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Ita gwamnati ba a yin ta a kudindine ba, kuma a duba wani alaka ko wani sanayya. Abinda Sanata Uba Sani ya yi ba wai ya yi ne domin ya atakin wani ba ko ya ce ma wani zarafi. A'a, ya yi ne domin ya faɗa ma jama'ar jihar Kaduna hakikanin yadda jihar Kaduna take da irin abin da muka tarar.
To bashin ya kai na naira nawa?
Cikin bayanin gwamna ya yi bayanin cewa ana bin mu bashi kusan kashi-kashi ne. Kashi na farko muna da miliyan 587 na dala. Kashi na biyu kuma a naira muna da biliyan 85. Sannan kuma akwai wanda 'yan kwangila suke bin mu wanda ya kai zunzurutun kuɗi biliyan 115 na naira. Har ila yau a cikin bayanin shi mai girma gwamna ya ƙara bayani cewa a yanzu kamar wannan wata kuɗin da jihar Kaduna ta samu daga asusun gwamnatin tarayya ya kai kusan biliyan 10. Amma abin da aka cire mana na bashi kawai kusan biliyan 7. Wannan ya nuna alƙalmuna sun nuna cewa an cire kusan kashi 70 na kuɗin da suka zo mana daga gwamnatin tarayya. Kuma mai girma gwamna ya ƙara da cewa albashi kawai abin da muke biya muna biyan biliyan 5, amma duka-duka biliyan 3 kawai jihar Kaduna ta tsira da shi.
To yanzu wannan gibi da aka samu ya za a yi da biyan albashi kenan?
Insha Allah, ai tun da muka zo ba a taɓa samun watan da ba a biya albashi ba. Kuma duk da waɗannan ƙalubale da muke fuskanta, bai hana mu yin ayyuka a karkara ba. A yanzu haka mun buɗe kusan ayyuka kusan na kilomita 800 a wurare daban-daban na faɗin jihar Kaduna. Sannan akwai kusan asibitoci guda shida waɗanda su ma ana nan ana gyara su.
To ina ake samun cikon waɗannan kuɗaɗe da ake waɗannan ayyuka da ka bayyana?
A saboda dalilin shi wannan bashi da ya yi ma jihar Kaduna katutu, dole gwamnati ta canza akalan yadda za a nemo kuɗi, shi yasa aka gan shi yana ta faɗi tashi domin ya ga cewa an samu kuɗin da za a tafiyar da jihar Kaduna. Wannan ya sa muka samu irin ƙasan Qatar ta zo, abinda muka bata kawai fili, amma tana nan tana gina gidaje ɗaruruwa a nan Millennium City wanda za a ba masu ƙananan ƙarfi. Yanzu haka ana nan an fara, akwai bohol kusan guda 600 da su waɗannan ƙasashen Laraba suka zo yanzu za su yi ma jama'ar jihar Kaduna.
Amma kuma duk da haka ba za ta kuke a kai ga shi ma sai ya ciwo wani ɗimbin bashin ba.
In ka ce za ka ciwo ma jihar Kaduna na bashin yanzu, to tsakanin da Allah za ka duk kusa da jihar ne. Yana ɗaya daga cikin makasudin wannan town hall meeting a nuna ma jama'ar jihar Kaduna cewa su ƙara haƙuri, a ƙara musu bayani cewa ga halin da ake ciki.
To wannan ɗimbin bashi da gwamna ya bayani kansa, an gane ko an tantance yadda aka yi aka ciwo shi da abin da aka yi da kuɗin?
Akwai waɗanda an ciyo da aka ciwo bashin nan an ba su kuɗi su aiki, kuɗin nan da aka ba su ya kai kuɗin 80%, amma aikin da suka yi bai kai adadin kuɗin da aka ba su ba. To yana ɗaya daga cikin irin abin da shi ne gina gwamna ya yi ma jama'ar jihar Kaduna bayani cewa gwamnati tana nan tana ƙoƙari.
Domin ta ga cewa an nemo waɗannan waɗanda aka ba su kuɗaɗe amma ba su ƙarasa ayyukan ba, suka bar mu ga ɗimbin bashi, ga kuma ba a gama aikin da ya kamata a yi ba.
Muhammad Lawal Shehu kenan, babban sakataren watsa labarai na gwamnan jihar Kaduna a Najeriya. To a cikin makon da ke karewa ne babban bankin Najeriya CBN ya umarci bankunan ƙasar da su ƙara yawan kuɗin ajiyar su na jari a babban bankin naira biliyan 25. A bisa tsarin, bankin na CBN ya kasa bankunan gida uku, inda mafi girma shine bankin kasuwanci da ke hada-hadar ƙasa da ƙasa, wanda zai ƙara kuɗin ajiyar zuwa aƙalla naira miliyan 500,000 daga miliyan 25,000. Akan haka, Muhammad Annur Muhammad ya tattauna da Dr. Nasiru Sa'idu Musa, malami a tsangayar nazarin harkokin banki da kuɗaɗe da kuma tattalin arziki a Jami'ar Lead Preno da ke Abuja, kan yadda yake ganin wannan mataki.
Ya zama wajibi ita bankin tarayya, don kar bankunan su durƙushe, dole a samar da shirin ko ta kwana domin su fitar da wani tsari wanda zai iya magance duk wani fargaba ko tarnaƙi da wannan taɓarɓarewar tattalin arziki wanda aka duba za a ga na duniya ne baki ɗaya, da kar ya zo kuma ya shafi al'amuran. Kaga lokacin da aka samu global economic meltdown a 2008.
Matsalar tattalin arziki ta duniya
da aka samu a shekara ta 2008. Kaga saboda tasirin da wancan shugaban banki na Najeriya, wato Professor Chukwuma Soludo, ya kawo na bank recapitalization ɗin nan, aka mai da shi 25 biliyan 25. Kaga
suka ƙara kuɗin ajiyarsu.
A suka ƙara kuɗin ajiyarsu, kuɗin hannun jarinsu. So kaga ai bankunanmu na Najeriya ba su samu matsala ba, su samu tarnaƙi ba. Ina jin irin wannan hasashen ne aka yi, aka kuma ya kamata a ƙara kuɗin tattali na wannan bankuna zuwa ga waɗannan kuɗaɗe da kuma ita banki ta fito da su don su kawo, don kuma a samu daidaito da ci gaba da kuma samun dawwamamman mu'amala tsakanin bankuna da masu mu'amala da su.
Idan aka duba yanayin bankunan, za a ce suna da ƙarfin samar da waɗannan kuɗaɗe ko kuma ƙa'ida za ta jefa su cikin wani hali?
Akwai hanyoyi da ake fito da su. Idan ma banki ya gaza, akan fitar da hanyoyi kamar kala uku. In banki ya gaza, za su iya zuwa wajen da ake hada-hadan kuɗi da shaida shiyoyinsu ta wannan hanyar.
Su sayar da hannun jari.
Sai da hannun jari, sannan kuma za a iya yin maja.
Wato su haɗe.
Su haɗe, kamar a samu banki ɗaya, biyu, uku, huɗu su haɗe su ba da wannan ƙarfin tattalin arzikin da ake so su ajiye a babban bankin tarayya. Wasu ba bankunan fa suna da waɗannan kuɗaɗen a ƙasa, kawai yi za su badawa, kawai za su yi, za su ƙara ne.
To akwai wani alfanu ne da ke tattare da wannan tsari da shi babban bankin Najeriya ya bullo da shi?
Eh, gaskiya yana da fa'ida sosai. Za a iya samun inflation control a
Hauhawar farashin kayayyaki.
Farashi da wasu ababe za a samu sauƙinsa, sannan kuma zai haɓaka tattalin arziki. Kuma abin zai taimaki bankuna kada su durƙushe kuma su fuskanci kowane irin ƙalubale a ciki da wajen Najeriya. So kaga wannan dan wannan ƙarancin jarin shi ya kusan yana cikin abin da ya ƙara taimakawa wajen karya darajar naira.
To wato kenan babu wata illa da ke tattare da shi wannan tsari.
Rashin alkhairin shi shine wasu bankunan za su iya rasa sunansu. Idan kamar misali a ce banki kaza da banki kaza da banki kaza ba su iya samun wannan kuɗi ba, to kaga za su dole su haɗu su yi banki ɗaya. To kaga wancan bankunan sun rasa sunayensu ko kuma sun rasa digadigansu, sun zo sun haɗu, maimakon mutum ne yana gidan kansa kuma yanzu ya koma gidan haya.
Dr. Nasiru Sa'idu Musa kenan, malami a Jami'ar Lead Preno da ke Abuja. To yanzu ƙarfe 7 ne saura minti 16 a Najeriya da Nijar, 6 saura minti 16 agogon GMT da Ghana. Shirin safe ne kuke saurare daga nan sashen Hausa na BBC. To tun a farkon shirin kun ji cewa an fara jefa ƙuri'a a zaɓen shugabannin manyan birane na Turkiyya.
Madalla, yanzu kuma sai filin taɓa kiɗi taɓa karatu tare da Haruna Shehu Tangaza.
To jama'a masu sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin na taɓa kiɗi taɓa karatu, wanda shiri ne kamar yadda kuka sani inda muke kawo muku labarai kan abubuwan da suka faru na ban mamaki ko ban tausayi da makamantansu. Kuma domin gabatar da shirin na wannan makon na gayyato abokiyar aiki na Aisha Sharif Baffa. Barka da zuwa filin taɓa kiɗi taɓa karatu.
To jama'a, assalamu alaikum.
To Aisha, sai in ci labarin farko.
To labarin farko, Haruna, labari ne wato ko in ce ƙari akan wani labari da muka taɓa yi dangane da wannan jirgin nan na Titanic.
Na ji wannan wanda ya nutse.
Wanda ya nutse ɗin nan da har aka yi fim a kan shi.
A kansa, eh, haka.
Ka san a kwanakin baya mun yi labarin cewa wasu mutane sun shirya zuwa ganin wannan irin baraguzan jirgin za a ce Tarkacen jirgin da yake ƙarƙashin ruwa.
tarkace.
To sai aka yi rashin sa'a su waɗannan a lokacin har da wani uba da ɗaya a cikin su da suka je Ya fashe, suka rasa rayukansu.
jirgin ya fashe. Suka rasa rayukansu haka.
To yanzu wannan ma dai wannan labarin shi ma akan shi wannan jirgin ne na Titanic.
Eh, okay, wannan shi wannan fim ɗin na Titanic haka.
Fim ɗin da aka yi ba wanda Jack ya fito da shi da Rose. Su wai wanda suka fito a cikin fim ɗin nan, wato Leonardo DiCaprio da kuma ita Kate. Da suka fito, da suka fito yawa.
DeWitt, haka.
To abin da yake faruwa, ka san akwai wata ƙofa a cikin jirgin wadda ita a lokacin da aka wani abin na haɗarin abin jirgin ya faru ta samu ta ɗan makale a kai. To wannan hawan ƙofar da ta yi kan ƙofar shine hana ta nutsewa.
Ita Rose kenan.
Ita Rose kenan, shi Jack shi kuma ya nutse, ya riƙe ta dai suka yi ban har ya sandare.
Ya riƙe har ya sandare. Eh, wanda shine kusan ƙarshen wannan fim ɗin haka.
Fim ɗin. To ita wannan ƙofa da ita a wannan Kate, ita Rose ɗin ta hau kai har sai shi wannan ɗin, to ita ce wai aka zo aka yi kwancenta.
To.
Kalla dai ƙofa ce ta ji ruwa ta katako ne kuma cikin ruwa ya sha ruwa.
Katako ne ya cikin ruwa ya sha
Amma ka san wani abin mamaki?
A'a.
Aka yi gwanjansa a kan kuɗi dala 718,750, wato kusan naira miliyan 900.
Wai wai wai.
Ita wannan ƙofar katako.
Kawai aka yi gwanjon.
Aka yi gwanjon da kai kuma an samu wanda ya siya.
Amma ainihin ƙofar daga tarkacin ainihin wancan jirgin ne na Titanic ko dai wato Wadda aka ba ma ainihin ta jirgin ba kenan.
Wanda aka amfani da ta wajen wannan fim ɗin. Ba ma ainihin ta jirgin ba, a shi wadda aka amfani da ita wurin fim ɗin, ka gane? To ita ce.
Kai.
Aka sire ta akan wannan kuɗi kusan naira miliyan 900.
Kai can.
Kuma an samu wanda ya siya.
Wato wannan fim ɗin na Titanic da ya zama Wani rumbun arziki ga shi James Cameron wanda tun da kin ga tun 1997 da aka yi shirin nan ba a koma shirin da ya yi kasuwa ya shekara 20 da wani abu yana nan kamar yau aka yi shi yana
Fim ne mai tarihi. Shi wanda ya shirya fim ɗin ba. yawwa, ba koma Irin kamar shi ba. Kuma ake bibiyan wasu abubuwan fim ɗin. Har ka ga yanzu an ɗauko ƙofar cikin fim da aka amfani da ita jirgin an kuma yi gwanjanta har kuma ta yi wannan kuɗi.
irinsa ba. Kwarai da gaske, To Aisha, da kike yi maganar kamar sayar da wani abu mai daraja.
Ko da yake ai ban ma ƙarasa maka ba.
Na'am.
A wurin gwanjon wannan ita ƙofa da aka yi, bayan an yi gwanjonta akwai wasu abubuwa ma da aka yi gwanjon su na wasu fina-finai. Kaga kaman fim ɗin ya sunan shi wani Indiana Jones and the Temple of Doom. Shi ma an yi gwanjon wato bulala da aka amfani da ita a cikin fim ɗin. Akan kasan aka sai bulalar akan dala 525,000.
A'a.
Akwai na Spider-Man, wato kayan da shi jarumin Tobey wannan Maguire ɗin ya amfani da shi.
Shi
Shi kuma wannan kayan an yi amfani an sai da shi akan dala 125,000. Su kaga an yi irin fina-finan da suka yi fice ne aka fito da wasu abubuwan su na cikin fina-finai aka yi gwanjon su.
fice.
Ka je gatari.
Amma kin ga ko a nan wannan abun Titanic ɗin shi ya sha gaban duka waɗannan Abun na Aisha.
Shi duk kuɗinsa ya fi yawa.
To da kike maganar abubuwa masu daraja ta kuɗi, to labarin da zan bayar labari ne na wani abu da za a iya cewa sa'a ta fi sammako.
To faru kenan?
Wani mai haƙar zinari ne a Ingila ya makara zuwa wajen wani aikin haƙar zinari na taro da za a yi, kamar wani taro ne na kamar aikin gayya ne za a yi na haƙar zinari ko na haƙar ƙarafa masu daraja daga cikin ƙasa a Ingila.
Sana'ar shi. Shi sai bai samu ya je da wuri ba.
To shi sai bai samu ya isa da wuri ba saboda rashin kyawun hanya da kuma lalacewar Tasa na'urar da ake amfani da ita wajen tonon zinarin.
Zinari.
Amma sai wannan ya zama masa gobarar titi.
To me ya faru?
Sai shi bayan an yi an gama, shi da ya zo yana yi daga baya, shi ya tono zinari mafi girma a tarihin Ingila.
Wato wancan wanda suka je abin sun gama. Wato sai su sauran da suka je da wurin.
Duka, ba ma sauran ba, a tarihi ba a taɓa tono dutsen zinari mai girma a Ingila ba irin wannan.
A tarihi ba taɓa samu zinari. Wannan shi ne ya taki sa'a.
Sunan mutumin Richard Brooke, mai shekaru 67. Kuma ya taso inda aka yi wannan aikin gayya ko kuma gasa ta haƙar zinare a gari ne da ake kira Shropshire a cikin Ingila.
Gayyar.
To shi kuma ya taso ne daga garin Somerset, ya tuƙa mota tsawon awa 3.
Ya taho.
To amma sai ya iso makare, kuma yana isowa A'a, kuna yana isowa ana yi, amma kuma sai ko da ya duba kuma na'urarsa ta haƙa ta lalace.
An gama. Na'urar shi. To fa.
Dole ya sake koma cikin mota ya ɗauko tsohon na'urar ta haƙar zinare wadda ba ta da lafiya sosai, ya fara aikin da ita.
Na'urarsa. Wacce ta haƙo wannan
Cikin minti ɗaya, minti 20 Minti 20 yana haƙar, sai gashi ya ji ya dunguri dutsen.
katafaren dutse na zinari. Dutsen.
Dutsen nan yana da nauyin giram 64.8, kusan giram 70.
Kuma na gwal.
Ƙwarai, kuma na ƙwarai, ainihin zinarin. Ya yi gina ne ta tsawon inci 6 zuwa ƙasa, sai gashi ya ɗau. So yanzu an yi imanin cewa wannan dutsen shine curin zinari mafi girma da aka taɓa tonowa a tarihin Ingila. Kuma ana tunanin za a saida shi a kan fan 30,000 a yayin wani gwanjo da za a yi ranar 1 ga wannan watan na Afrilu, wato gobe kenan.
Gobe kenan.
Gobe Litinin. To ke ji wannan labarin, ke ga ke ga wannan zinari.
Wannan ya taki sa'a. Ga hoton dutsen nan kwa na gani.
Wannan shine.
Ah, to gashi gaba ɗayansa kuma zinari ne.
Ƙwarai, gashi nan yana ta haske.
Sai ƙyalƙyali yake yi.
Eh, don haka ana wannan shine ake ce masa a tafi sammako, Aisha.
Gaskiya za a tafi sammako. Kaga da sammako ya kila da bai ya haɗu da sauran 'yan uwansa masu haƙan da ba su haƙo wannan abu ba. Amma da ya ji a makare kuma ga abin da Allah ya yi rabansa.
Ƙwarai da gaske.
To Haruna, labarin da nake da shi na gaba kuma wani abu ne da ya faru a jihar Idaho ta Amurka.
Na'am.
Wato wani mutum ne ya sha lita guda ta lemon tsami.
Ruwan lemun tsami.
Ruwan lemon tsami zalla.
Garin me?
Wato kamar a samu lemon tsami duk a matsi lemon tsami zalla, ba haɗin ruwa ba kuma tsuran lemon tsamin lita guda.
Duka. Wai.
So yake ya nuna bajintarsa kuma ya shiga kundin nuna bajinta irin na duniya. Kuma dama ya shiga.
Na World Guinness Record.
Record, yes.
To.
Kuma ya dama Ya taɓa shiga.
Ya taɓa shiga.
To amma kuma shi da yake riƙe da kambun na wanda ya taɓa shiga, wanda ya taɓa shanye wato shi wannan lemon tsami lita guda. A farkon da ya ɗauki wannan kambu ya shanye wannan shi lemon tsamin ne a cikin sakan 16.5.
To.
To shi ne aka bashi wannan kambu. To amma sai wani ɗan Jamus shi kuma sai ya zo, sai wani Andre Althoff sai ya zo sai ya kamar bige shi da aka da shekara ta zaga ya zo bige saboda shi ya shanye wannan lita guda ta lemon tsamin a cikin sakan 16. Kaga an samu Yawwa, rabu, yawwa, to kaga an samu wannan rage.
To shi wancan ya yi rabin sakan.
To shi sa riƙe kambun. To shi kuma wannan sai zaburar da shi na farkon, David Rush.
Ba Amurkin.
Na farko da ya karɓi na wannan kambun farko ya tashi shi ma sai ƙara shiga wannan abu, sai ya shanye ita lita guda ta lemon tsamin a cikin sakan 13.64. Kaga ya samu raguwa idan kwanta da shi na ɗan Jamus ɗin ma, wannan Andre Althoff ɗin.
Wato ba ma shanye lemun tsamin ne aikin ba ma, shanye shi da sauri.
Da sauri kuma cikin sakan Kuma ka san da me ake shanye shi?
13.
Da irin abun nan da
Kwaroron nan, straw ɗin nan,
straw da ake amfani da shi ana shan lemu, to da irin shi ake suke shan.
Za ka tsotse shi.
Sai aka tsotse zu kuma lita guda ka shanye a cikin sakan 13.60 kawai.
Ka shanye lita Kusan kofi 4 fa.
ka shanye kuma ta lemon tsami tsura. Kusan kofi 4. To amma ka san wani abu, ya samu dan matsala a cikin shi.
A dole.
Ai dole.
Akan ce a sai da rai a nemo suna.
To ya sai da rai shi. So amma dai yanzu ya ce yana samun lafiya, alhamdulillahi, ana jinya.
Eh, to amma ya samu shiga kundin na
Eh, yanzu ana gaskiya ana tabbata ana dab da fitar da sunan nashi, amma kuma alamomi na nuna cewa shine zai samu hukumance ba a kai ga sanar da shi ba.
Shi ne, amma dai a hukumance ba a kai ga sanar da cewa shi ya ci gasar a bana ba.
A idan kwatanta da Amma fa yana asibiti, ko da yake yana samun sauƙi. Cikin shi ya faɗa mishi.
A'a, dole ai. To Aisha, da yake ke magana Amurka, ni ma labarin da zan bayar na gaba a Amurka ne, sai dai a jihar Massachusetts ne.
Okay.
Shi kuma labari ne na wata mata wadda yanzu kin san abun nan da ake ce ma allergy.
Eh, kamar jikinka bai son wani abu ya dinga reacting.
Eh, to shi ka dinga samun matsala ba.
Matsala in ka ci wani abu da jikinka bai so.
To shi ke san abin da jikinta baya so? Kowane irin nau'in abinci.
A a a to ya take rayuwa?
Ita wannan matar mai suna Caroline Cray mai shekaru 24 yanzu ba abin da take iya ci sai madarar jarirai, ɗan abincin nan na da ake ce ma oat, abincin nan da ake da alkama.
Shi kaɗai ne jikinta baya.
Su kaɗai ne take iya samu ta ci yanzu, amma duk abin da ta ci zai jawo mata sai jikinta ya nuna.
Sai jikinta ya nuna. Sai ta samu matsala.
Eh.
To amma a tsawon wannan shekaru da shekarar ta 20 da 'yan ɗori, haka take rayuwa da madarar yara?
Wato ta gano tana da wannan matsala ne tun shekara ta 2017. Wato kamar shekaru 7 haka da suka wuce.
Da suka wuce.
A lokacin da ta sha wani ice cream, ƙarshen ta dai asibiti aka kai ta.
To.
Kuma sai da ta kwashe awowi 12 kwance a gadon asibiti. To kuma an yi wannan abun a watan Satumban 2017. To kuma a cikin wannan watan sai ta sake samun matsala da rashin lafiya bayan da ta ci biredi da pizza da shinkafa da wake.
To. To.
To wannan sai da ta yi kwanaki 12 a asibiti. To daga nan ne dai aka shiga bincike a kanta, sai aka gano tana da wata matsala da ake kira mast cell activation syndrome.
Bincike. Ai dole.
Don haka kin gane ta nan yanzu.
Da kuma madara ce ko oat ne.
Da wannan madarar jarirai.
Oat ne da kuma madaran jariran.
Eh, da wannan oat ɗin da take ci ga sunan Su ne kawai da su take rayuwa.
So da su take rayuwa. To yanzu Haruna, tsakani da Allah ce da madarar yara da wannan oat za ka yi rayuwa, akwai damuwa. Mun saba cin shinkafa, mu ɗauki tuwo.
To ai ke san lalura, yanzu duk abin da ta ci. Ban sani ba matsala ta tafi abin nan tsanani ko ta wata ita ma ba Amurkiya mai suna Lauren Montepuso.
Ita mai matsalar ta?
Ita kuma jikinta ruwa ne baya so.
Ita wannan wasu nau'in abinci ne, ita kuma wannan ruwa ne.
Ruwa ne baya so.
To me take sha? Sai lemo?
Idan ta sha ruwa ba matsala, ta dai yi wanka ne. Da ta yi wanka. Da ta yi wanka Za ta iya shan ruwa amma idan ta yi wanka ƙuraje zai fito mata.
Za ta sha ruwan. So wanka ne ba ta yi. Subhanallah. Buganta matan nan.
Kin ganta nan, ga ta nan, kin ganta nan. Nan inda take cikin datti ne yanzu gaba ɗaya ta daina wanka.
Subhanallah. Yanzu duk sai ta za ta dafe kenan. Tunda za a fita ai ƙura ta taɓa ka, ya take yi to?
A dama a'a.
Sai ta goge jiki.
Tana Eh, sai ta goge jiki da wannan abun da ake cewa body wipe.
Eh, ta goggoge.
Irin wannan kamar abun nan abun goge jikin yara kenan ko wanda ake mai ɗan sinadaran nan haka.
Abun goge jiki ɗin nan. To misali ko da irin ɗan tawul ta samu ta ɗan tsoma shi a ruwa ta matse ta ɗan goggoge jiki da ake marasa lafiya ko wasu haka.
Eh, tana iya wannan, amma dai ta yi wanka ta shiga ruwa ko ta sa sabulu ta yi Eh.
A sa sabulu a yi ko da shawa. Akwai matsala gaskiya.
Ita wannan matar asali 'yar jihar tana zaune ne a jihar South Carolina. Ita kuma an ce tana fama da abin da ake kira aquagenic urticaria.
Shine nata cutar.
Eh, ita ce ita kuma cutar take fama da ita kenan.
Bata son ruwa.
Eh, wadda ba ta son ruwa. Ita wannan cutar an ce cuta ce wadda ba a saba gani ba, domin a tarihin binciken likitoci an ce yanzu ita ce mutum ta 37 da aka gano da irin wannan cutar.
Da irin wannan lalura.
Don haka ita duk lokacin da ruwa ya taɓa jikinta ko ta yi wanka, duk jikinta zai riƙa ƙaiƙayi.
Sai ƙuraje.
To daga nan kuma bayan awa ɗaya duka sai ƙuraje su fito a jikin.
Ƙuraje. Ma na tausaya mata gaskiya.
Ai shi ne Bahaushe yake cewa kowa ya samu lafiya ya gode ma
Ya gode ma Allah ki wannan haka gaskiya.
To Aisha, ina ganin saboda lokaci nan za mu naɗe tabarma wannan shirin na wannan makon. A madadin ki ni Haruna Shehu Tangaza ke cewa mu kasance lafiya sai kuma wani makon idan Allah ya kai mu.
To a gaida Haruna Shehu Tangaza da Aisha Sharif Baffa da suka kasance tare da ku a filin na taɓa kiɗi taɓa karatu daga nan sashen Hausa na BBC. To masu mu za ku iya garzayawa a shafin namu na bbchausa.com don karanta labaran da muka wallafa muku. Mun wallafa muku labarin wasanni wanda yake ce har yanzu PSG ba ta haƙura da Mbappe ba, Chelsea kuma za ta rabu da 'yan wasa guda biyu. Babban kuma labarin muna bayani ne kan hanyoyin shida na kaucewa yin ɗari-ɗari a cikin mutane da kuma samun ƙwarin gwiwa. Ƙarshen shirin kenan wanda Muhammad Annur Muhammad ya shirya, Ahmad Wakili ya sada ni da ku. Suna na Rabi'atu Kabir Runka nake sallama da ku daga nan sashen Hausa na BBC.